Mun ƙare babin da ke cewa annayu an tarkin nara fil bait, hani kar mutum ya bar wuta a ɗaki ko a gida, inda naum a lokacin barci, wa na'uhi da mai kama da shi, sawa'un kanat fi sirajin, daidai ne ko wutan ta kasance cikin fitilla ne, aw ghairihi ko waninsa. Kar mutum ya yi barci ya bar wuta tana kunne, ko wutan electric, ko wutan aci-falfal, ko wutan fitilan ƙwai, kowane kalan wuta kar ka bar shi a kunne ka yi barci. In za ka yi barci ka kashe. Shi ne karatunmu a satin baya. Karatunmu a yau, babun annahi an takalluf, hani kar mutum ya sa ma kanshi damuwa, ya kallafa ma kansa sai ya yi wani abu. Wa huwa fi'lun wa qawlun, shine aiki da kuma magana. Kar ya zama wani lokaci ka kuntata ma kanka, ka matsa ma kanka sai ka yi wani aiki, babu tilastawa cikin addini. Ko ka kallafa ma kanka sai ka yi magana, wannan kuskure ne. Yana nufin ko da misali a ce ana wani dandalin hira, ana hira, kar ka ɗora ma kanka kai ma dole sai ka ci wani abu. Ko ana wani wajen dandali kamar wajen biki, ana riƙa tashi ɗaya-ɗaya ana magana, wanda ya ga dama. Idan baka ji kana da abin da za ka faɗi da zai amfane ka ya amfani al'umma ba, ka yi shiru abu ka kar ka tashi ka ce komai, ka zauna. Wannan kuma ko a babin wa'azi ko a babin menene, abin da zai sa a ce ka yi wani aiki ko ka faɗi wata magana ba da son ranka ba, ba ka jin daɗi, ka matsa ma kanka sai ka yi, ba shi da fa'ida a musulunci. Tayyib, wa qawlun ma la maslahata fihi, faɗin abin da babu maslaha a cikinsa, bi mushaqqatin, kuma mutum ya zamo ya ba kanshi wahala, ya tilasta ma kansa sai ya yi magana, ba fa'idan haka. Na ce irin wannan yana taimakawa sosai ya sa mutum ya yi ƙarya ko ya faɗi abin da ba shi da tabbas a kai. قال الله تعالى, Allah ta'ala ya ce, qul ma as'alukum alayhi min ajr wa ma ana min al-mutakallifin. Ka ce ba na tambayan ku wani lada akan wannan kira zuwa ga Allah da nake yi, kuma ni ba ni cikin masu kallafa ma kansu abin da ba za su iya ba. Shi manzo an aike shi ne, an sa shi ya isar da saƙo, saboda haka yana isar da saƙo, ba ko yana kallafa ma kanshi ne dole sai ya yi magana ba. A nan wannan kamar yadda na yi maka bayani yanzu cewa ko misali a ce ana wajen wani taro ko wani wuri da ake son a yi magana, kai idan ba wani abin da za ka faɗi mai fa'ida, ko kuma baka iya sanin me ya kamata ka faɗi ba, to kar ka matsa ma kanka, kai shiru, ba dole ne sai ka yi magana ba. Na'am. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala nuhina an takalluf. Daga Ibn Umar, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce an hana mu kallafa ma kai, kar ka tilasta ma kanka. Kaga dai ai Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai yana da bukatan a yi aiki tukuru domin a taya shi isar da saƙon Allah, amma duk da haka ya hana sahabban abin da zai zamo an kuntata ma kai. Manzon Allah ya hana su, kar ka ji ka kuntata ma kai. Wa an masruqin qal dakhalna ala Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu فقال يا أيها الناس من علم شيئا فليقل به ومن لم يعلم فليقل الله أعلم فإن من العلم أن تقول لما لا تعلم الله أعلم. قال الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisin daga Masruq, ya ce Mun shiga wurin Abdullahi bin Mas'ud, yardan Allah tabbata a gare shi. Sai ya ce da mu, ya ku mutane, wanda ya san wani abu, ma'ana wanda zai amfani al'umma, wanda abun alheri ne, to ya faɗi abu. Kamar a ce mutane sun zo wajen ka su taya ka hira misali. To sai shi yana faɗi musu cewa, ya ku mutane, wanda ya san wani abu, ma'ana wanda abun da kwai alheri a ciki, abun gaskiya, to ya faɗi. Wanda bai sani ba, bai san abin da zai faɗi ba, ya ce Allah ne mafi sani. Ma'ana a nan ko da misali an tambaye shi, an buƙaci ya yi bayani, shi kuma bai san abin da zai faɗi ba, ya ce Allah ne mafi sani. Ko an tambaye shi wani abu wanda shi ba shi da cikakken bayani ko cikakken sanin abin, ya ce Allah ne mafi sani. Ya ce lallai daga cikin ilimi akwai cewa mutum ya ce ga abin da aka tambaye shi bai sani ba, ya ce Allah ne mafi sani. Ma'ana yana cikin ilimi in an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce Allah ne mafi sani. Haka zalika kuma kenan kana da dama in an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce ban sani. An ce wannan rabin ilimi. In an tambaye ka abin da baka sani, ya ta kamawa yana warwarewa, ya ta haɗa ƙarya da gaskiya, yana ta faɗin tunaninsa. Wannan ai yana cikin haɗarin al'amari ko? Yana da kyau duk abin da za ka faɗi, idan ka san da kwai amfani cikin abin kuma gaskiya ne, alheri ne, ka faɗi. Abin da an tambaye yau ma Malik ya sake cewa la adari, ban sani ba. Can mutum ya ƙara yin wata tambaya, Imam Malik ya sake cewa la adari, ban sani ba. Sai mutumin ya ce, ba kai ne Malik da ake cewa la yufta wa Maliku fi Madina ba? Ba kai ne Malik da ake cewa idan Malik yana Madina ba a ba da fatawa ba saboda ƙwarewanka? Sai ya ce, eh, ni ne. Yanzu in ka koma garinku, ka ce wa mutanen garinku da ka zo ka ga Malik ɗin babban jahili ne, bai iya komi ba. Je ka. Wannan darasi mai kyau ne da ya kamata a ce ya zauna a jikinmu. Yanzu misali, mutumin in zai je ya ce ma duk duniya Malik jahili ne, wa zai saurari? To kenan ban sani ba, ba yana nufin cewa kai jahili ba ne. Baka san wannan abun ba ne. Dama akwai wanda ya san komi da komi ne in banda Allah. Kowa ma akwai abin da bai sani ba. To kenan ba wani abun kaskanci ba ne in an tambaye ka abin da ka sani ba ka ce ban sani ba. Shikenan. In an ƙara ka ce na ce ban sani ba. Ba maganar tashin hankali, ba damuwa. Amma ranar da duk ka sama kanka damuwan abin da baka sani ba ka nuna ka sani, abin da baka iya ba ka nuna ka iya, to kuwa ka buɗe ma kanka aiki wanda ba za ka iya magancewa ba. Tayyib, babun tahrimin niyaha alal mayyit wa laqab al khad wa shaq al jayb wa natafu sha'r wa halquhu wa du'a fil wail wa thubur. Wannan babi zai yi bayanin haramcin kururuwan mutuwa. In mun ce niyaha, ba muna nufin kawai mutum an yi mutuwa ya ɗan yi kuka, ya ɗan shasharewa, yana riƙa yin kuka a hankali, wannan ba haramun ba. Annabi ma ya yi. Amma mutum ya yi ta kururuwa, wayyo katanganmu ya rushe, gatanmu ya ƙare, bishiyanmu ya faɗi, ba mu da gata, ƙaryanmu ya ƙare, ka ja makanka, kana makanka mummunan addu'a ne. An hana wannan. Na biyu, laƙabul khad, mutum saboda jin zafin baban shi ya mutu, ko abokin shi, ko maman shi, ko ɗan shi, ko wani ɗan uwan shi, ko wani nashi, ya tsinke kansa da mari, ya ta marin kansa. Wannan wawanci ne, sai dai ina ga mutanen wannan zamani na da wayo, ba sa barin kuma. Shakki jaib, wani ya batsa masa cewa an masa mutuwa ya ji zafi, sai ya kama wuyan rigar, sai ya kece rigar, ya yage, ya cire rigar ya yar. Shi kenan a dole shi yana jin zafi.
Ya shirya za su yi dambe da Allah kenan ko? In ba haka ba, to me ya fa'idan haka? Tunda Allah ne ya sa a cire ran mutumin. To ranka ya ɓaci, ka ji haushi, ka samu damuwa, ka yage riga, to me ya fa'idansa? Natafu sha'ar wa halqihi, tuge gashin kai, mutum saboda jin zafin mutuwa ya kama gashin kansa ya ja da ƙarfi har ya iya tsinke gashin, ko kuma ya aske kan ya kwalkwabo saboda ya dole an masa mutuwa. To sai mene? Na iya sanin kuma a cikin mutane akwai waɗanda su ƙabila, wasu ƙabila al'adarsu idan an ma mutum mutuwa, kamar mijin mata ya mutu, sai mata ta tsefe kanta, ta bar gashin a tsefe haka, kanta a buɗe a tsefe, wato ita alaman tana cikin baƙin ciki kenan. Wannan kuskure ne a musulunci. Addu'a bil wail wa subur, addu'a da kaico, kaico na ƙarya na ya kare, kaico na ba ni da gata, ko kaicon mu kazan mu ya faru, wannan duka shirme ne. Subur, halaka, ya yanzu harkoki na za su kasance, yanzu ya karatu na zai kasance, babana ya mutu, ya zan samu damar yin karatu, ba wanda zai biya, ya zan yi kaza? Duk wannan kuskure ne. Duk wanda yake maka wani abu a duniyan nan, ka tabbatar da cewa Allah ne yake maka abun. Shi Allah yana ba da abun ta hannunsa ne amma ba shi ne yake maka ba haƙiƙa ne. Amma a zahiri abin da ke bayyane ana fahimtar shi yake yi, amma a haƙiƙa ne Allah ne yake. Na yi imanin za ka iya sanin ‘ya'yan da ubanninsu da masu gatansu a duniya sun mutu su suna ƙanana, kuma daga ƙarshe Allah ya zo ya sa su samu su ɗaukaka, su samu wadata da ɗaukaka na rayuwa. Wannan kenan yana da kyau ya ƙara wayar da kanmu cewa duk wanda kaga ya samu wani abu, Allah ne ya bashi, wanda kaga ya ɗaukaka, Allah ne ya ɗaukaka shi. Kar ka sa mu zuciyarka tunanin cewa wani yana nan da zai iya yi maka abin da Allah ya bai maka ba, kuskure ne. Kuma kar ka sa ma kanka tunanin cewa idan ka samu wani abu, wani mutum ne, shi mutumin kawai da ra'ayin kansa ne ba ka, Allah ne ya sa masa tunani ya baka abu, amma ba wai shi ne kawai ya ga ya dace ya baka ba. In Allah ne yake son ya baka, sai ya sa mishi tunanin lallai ya baka, sai dole ya baka. Allah ya sa an fahimci. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وسلم: الميت يعذب ببكاء، haka ne, الميت يعذب في قبره بما تيها عليه، بما نيح عليه، وفي رواية ما نيح عليه. An karɓo wannan hadisin daga Umar ɗan Khattab, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, mamaci ana masa azaba cikin kabarinsa saboda kukan mutuwa da ake masa. Cikin wata ruwaya, kukan mutuwa da ake masa yana sa a yi masa azaba a kabari. Kenan a nan idan mutum kafin ya mutu ya ce, kun gani babban bai kamata ya yi ba ni da lafiya, kuma a zahiri zai yi ya mutu. Ya kamata a ce namu na manya a yi na musamman ne. Kar a zo wuri ya shiru shiru ba kuka, alaman dama ana son mutum ya mutu ne. Saboda haka ya kamata an zo a yi da gaske, kowa wanda ya zo wucewa duk gari a san cewa wani abu ya faru. A san babban mutum ya mutu, kar kawai haka a yi shiru shiru ba kowa, alaman ba a damu da mutum ba kenan. Ana Allah Allah ya mutu ne, saboda haka a yi ƙoƙari a yi sosai, ɗaga murya yi dan mai kyau yadda kowa zai san ana yi. To kuwa lokacin da ana wannan kururuwan kukan, yana nan yana gaya musu shi kuma a kabari. Amma mutumin da shi bai ce a yi masa kuka ba, ko ya bar wasiya, kamar yadda nake baka shawara da ni, yi ƙoƙari mu bar wasiya. In ka mutu na mutu, ban son kowa ya kuka, a yi mun addu'a kawai. Sai wasu sun gagara mallakan kansu, sun yi ta kururuwa, uwansu ba ruwan. Allah ya sa an fahimce. Amma wanda ya bar wasiya masa kuka, to zai gaya musu a kabari.
Tayyib, wani tunani zai iya tasowa, zai iya yiwa a ce mutumin shi bai ce kar a yi masa kuka ba, kuma su masu yin kuka sun riƙa yi. Zahirin hadisi kuma bai ƙayyade ya ce banda inda mutum ya ce a yi masa da inda bai ce a yi masa ba. A nan sai ka ce hukunci a nan, ko da misali zai iya yi wa a ce ana ma mutumin azaba a kabari, a wajen malamai ba ana nufin azaba na azaba sosai ba, saboda mutumin da ya zamanto ya ci tsoron Allah ya mutu a tafarki daidai, ga alkawarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na Allah cewa wanda ya rasu a ranar Juma'a ko daren Juma'a, mutumin a cikin kabari za a sauƙaƙe masa fitinan kabari. To idan duka waɗannan suna nan kuma wani ya yi kururuwa a kan mutumin da shi bai bar wasiya cewa a yi ko kar a yi ba, a wannan idan wannan ɗin ya yiwu kenan, in ba haka ba kyakkyawan fahimta shi ne ba za a bi azaba irin azaban da mutane ke kallon shi a matsayin azaba ba. Allah ya kiyaye mu da iyawanci. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعاوى الجاهلية. متفق عليه. An karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba shi tare da mu wanda aka yi masa mutuwa ya ji zafi ya yi ta tsinke kumatunsa da mari. Manzo ya ce ba shi tare da mu, ma'ana komin musuluncin shi mu ba ma goyon bayan shi kan wannan aikin. Ba ana nufin mutumin ya fita daga cikin jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai wannan aikin da yake yi manzon Allah ba shi tare da shi ya ce bai goyi bayansa ba. To kai dan uwa musulmi da kake tare da manzon Allah kana bin sa, idan manzon Allah ya ce ba ni tare da wani akan wannan aikin, ai har da kai kenan, kai ma ba ka tare da shi. Shine yake yin abinsa shi kadai, amma ba ko magana yana nufin cewa mutumin ba shi cikin al'umma Annabi ko kuma shi ba musulmi ba haka ba. Sai dai wannan aikin ba ruwan Annabi da shi, baya goyon bayan sa kansa. Wa shaqqal juyub, wanda ya yage wuyan riga, wa da'a bi da'awal jahiliya, ya yi kiraye kiraye irin kiraye kirayen jahiliya. Na'am, idan wannan ya bayyana gare ka da kyau, to abin da ake son ka ginu a kai shine ka yi ƙoƙari duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na tare da mai yin abin, to kai ma ka bari. Ka kasance tare da mai yin abin da Annabi yana son abin, ko yana tare da mai yin abin, domin wannan ya ba da dama ka zamo kana da cikakkiyar tunanin cewa za ka tashi a tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Kiraye-kirayen jahiliya shine muka yi bayani akan sa dazu. Wa an Abi Burda qal raja Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wa gushi alayhi wa ra'suhu fi Hijr imra'atin min ahlihi fa aqbalat tasihu برنة فلم يستطيع أن يرد عليها شيئا، فلما أفاق قال أنا إيه فلما أفاق قال أنا بريء مما برئ منه رسول الله صلى الله عليه وسلم، برئ من الصادقة والحالقة والشاقة. متفق عليه. الصالقة التي ترفع صوتها بالنياحة، والندب، والحالقة allati tahliqu ra'saha inda al-musiba wa shaqqa allati tashuqqu thawbaha. An karɓo daga Abi Burda ya ce, waje Abu Musa al-Ash'ari ya yi rashin lafiya radiyallahu anhu, fa gushi alaihi, sai aka sumar da shi. Rashin lafiyan ya yi zafi har ya sume. A lokacin kansa yana kan cinyan ɗaya daga cikin matarsa. Lokacin da ta ga ya sume, sai matar ta ɗaga murya ta yi kururuwa. Da ta yi wannan kururuwan na kukan mutuwa, irin ajiyar da duniya makota duk su ji san cewa an yi mutuwa. Abu Musa a lokacin zafin ciwon shi bai bari ya iya mata magana ko ya yi mata martani akan abin da ta yi ba. Lokacin da ya farfado, sai ya ce wa matan, ni na yi bara'a daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bara'a daga abin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bara'a daga as-salika da alhalika da ashaka. As-salika mai ɗaga murya da kururuwan mutuwa. Alhalika mai aske gashin kai saboda zafin mutuwa. Ashaka mai yage tufafi saboda zafin mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu bara'a, ba ruwan shi da su da abin da suke aikatawa. Sai shi Abu Musa ya faɗi wa matarsa cewa shi ma ya yi bara'a kenan da masu yin wannan abubuwan. Abin da kake fahimta a nan, yana nuna wa matan cewa shi bai gode da abin da ta yi, bai ji daɗi ba, kuma shi a wajensa ma abin baƙin ciki ne, kuma ba ruwan shi da abu, baya goyon bayan abu. Wannan ya sa ka zamanto cikin basirarka. Kar matarka lokacin da ka samu irin wannan yanayin ta yi ta kururuwa da nuna tashin hankali, an jima Allah ya kaddara ka farfaɗo, shikenan kai kuma ka ɗan nuna ka ji daɗi saboda ta nuna cewa lallai tana son ka. Ba don tana son ka ta damu da kai ba, bai da ba ta yi haka ba. Kar ka yi wannan tunanin, saboda shaiɗan ne. In tana son ka, soyayya a zuciya yake, ba cikin kururuwa yake ba. Kururuwa ba alaman soyayya ba. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من نيه عليه فإنه يعذب بما نيه عليه يوم القيامة. متفق عليه. An karɓo daga Mugira bin Shuba, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce, manzon Allah ko na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda aka yi masa kururuwan mutuwa, aka yi masa kukan mutuwa, fa innahu yu'azzabu, lallai shi ana masa azaba, bima ni alaihi, da saboda kukan da aka yi masa, yawmal qiyama, ranar alkiyama. Ko ranar alkiyama za a yi masa azaba saboda ana masa kukan mutuwa. Sai dai na sake tuna maka cewa kar ka manta cewa Alkur'ani ya ce Allah ta zira wa ziratun wizra ukra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Laifin da kai kai ne za a kama ka da laifin kawo, kuma babu wani sakamako da za ba ka mai kyau sai na aikin da ka aikata. To idan wannan ya bayyana gare ka da kyau cewa wani baya ɗaukar laifin wani, to kenan a ce za a yi maka azaba na musamman saboda kukan da aka yi a kanka, yana da kyau ka fahimci cewa ba irin azaban da kake tsammani ba ne. Zai yiwu azaban bai wuce kamar inda wasu malamai sun faɗi, kamar a ce zafin jiki ko wani yanayi, ko a sa ka kana jin kururuwan, kana jin zafin abin, ba ka jin daɗi a zuciyarka. Allah ya sa an fahimce ni. Kamar misali a ce ba ka jin daɗi idan ana zagin ka ko ana magana mummuna a kanka. Rashin jin daɗin nan ai azaba ne, kuma gashi ba dama ka hana mai zagin. To kamar haka ne, wannan yana cikin kabari ko ranar alkiyama an tashi, shi bai isa ya sa a yi komi ko ya hana ba. To za a iya sa ya riƙa jin irin wannan kururuwan da ake masa lokacin da ya mutu, ya ji kukan.
In ya ji, tunda ya san Allah baya so, ai zai ji a ran shi baya jin daɗin haka. Allah ya sa an fahimce ni. طيب. وعن أم عطية نسيبة بضم النون وفتحها رضي الله عنها قالت: أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم عند البيعة ألا ننوح. متفق عليه. An karɓo daga Ummu Atiya, ita ce Nusaiba, ka karanta da dhamman nunu ko ka karanta da fata nunu, ka ce Nasaiba ko Nasiba. Alaihi wasallam ya riƙe alkawali da mu lokacin da muke masa mubaya'a cewa ba za mu riƙa yin kukan mutuwa ba. Idan ya zama har a wajen karɓar mubaya'an shiga musulunci an kulla da alkawalin cewa ba za a yi kukan mutuwa ba, to ka san addinin musulunci kenan baya son kukan mutuwa. Na'am, to sai dai shi mutuwa wani abu ne wanda ba a sabawa da shi. Ko kana da mutane 1000 ne sun mutu, na dubu na ƙarshen dubu sai ka ji zafi in ya mutu ka samu damuwa. To a wannan halin abin da ake buƙata da kai shine dauriya da jurewa. Lokacin da kake jin zafi a zuciyanka na mutuwan babanka ko mutuwan mamarka ko mutuwan matarka ko mutuwan ɗanka, lokacin da kake jin zafin nan kana daurewa, Allah yana baka lada, ana rubuta maka lada. Don haka ka dage, mu ƙara ƙoƙari bayin Allah. Amma fa kamar yadda na faɗi ne, ba a sabawa da. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: أغمي على عبد الله بن رواحة رضي الله عنه، فجعلت أخته تبكي وتقول: وجبلاه وكذا وكذا، تعدد عليه. فقال حين أفاق. Bashir ya ce, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Rawaha wani lokaci ya yi rashin lafiya, ya sume. Da ya sume sai ‘yan uwarshi ta fara kuruwa tana kuka. Tuna abubuwan da yake maka, in dai ba za ka tuna ka gode ma Allah a zuciya ba ne kawai, in dai don ka rikata ma kanka da hankali ne, kana tunanin da wani shi yake mun kaza, idan ina da damuwan kaza wani ne yake mun, gashi ya mutu. Wannan kuskure ne. Ka yi tunanin cewa in kana da damuwan kaza Allah kai tun farko ma kada ka kawo tunanin a zuciyarka. Ka yi tunanin mishi addu'a kawai Allah ya masa rahama, shine abin da ya fi dacewa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: ishtaka Sa'd ibn Ubada radiyallahu anhu shakawan, فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوده مع عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهم، فلما دخل عليه وجده غشية، فقال: أقضى؟ قالوا: لا يا رسول الله. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رأى القوم بكاء النبي صلى الله عليه وسلم بكوا. قال: ألا تسمعون؟ إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب، ولكن يعذب بهذا، وأشار إلى نسائه، أو يرحم. متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Ibn Umar, Yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce Sa'ad bin Ubada ya yi rashin lafiya mai zafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya gaida shi. Daga cikin 'yan rakiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Abdullahi bin Mas'ud, yardan Allah tabbata a gare su. Lokacin da manzo ya shiga gunsa, ya same shi a sume, sai manzo ya ce, "Ya rasu ne?" Suka ce, "A'a ya Rasulallah." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fashe da kuka, amma kukan na hawaye. Lokacin da mutanen nan suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawaye yana kuka, sai su ma duk suka fashe da kuka. Nasu kukan kuma ba irin na manzo ba, sun yi da ƙarfi, sun ta yi, musamman ma matan gidan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Shin ba kwa ji ne? Lallai Allah ta'ala baya yin azaba saboda yin hawaye kawai. Idan mutum ya ji zafi ya yi hawaye kawai, babu damuwa, Allah baya azaba saboda shi. Hakanan Allah baya azaba saboda jin zafi a zuciya, sai dai yana azaba saboda wannan, sai ya nuna matan mutumin da yake rasuwa, ko kuma ya yi jin kai. Kenan a nan idan an yi rasuwa, ka yi hawaye, ka nuna jin zafi, ka nuna rashin jin daɗi a zuciya ko a bayyane, amma ba ka yi kururuwa ba, Allah baya azaba saboda wannan. Amma kukan kururuwa da kiraye-kirayen jahiliya, Allah yana azaba saboda wannan, baya so. Muttafaqun alai. Wa an Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النائحة إذا لم تتوب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب. رواه مسلم. Har yanzu an karɓo wannan hadisin daga Abi Malik al-Ash'ari, yardan Allah tabbata gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, mace mai kururuwan mutuwa idan bata tuba ba kafin mutuwanta, za a tsayar da ita ranar alkiyama tana da riga da aka yi mata na tagulla da mayafi na ƙazuwa. Muslim ya rawaito. Ma'ana, ba yana nufin cewa ita a ranar alkiyama za ta tashi da riga ba ne. Yana nufin ranar alkiyama in matan tana kururuwan mutuwa kuma ta mutu bata tuba ta daina ba, to abin da zai faru da ita ranar alkiyama shine za a tashe ta da ƙazuwa a jikinta. Shine rigan daga mayafin ƙazuwa, mayafin ƙazuwa kenan. Sai a kawo rigan tagulla. Tagulla ƙarfe ne, yana nan ana yin zobe da shi, zaka ga yana nan ja, yana nan ja ja haka, ana yin zobe da shi. Wannan kaman dalma ne, baya sake zafi da wuri, yana riƙe zafi sosai. To za a tashe ta da riga na wannan, ma'ana za a shimfiɗa shi a jikinta bayan ƙazuwa. Ka kar ka manta cewa idan akwai wani wuri a jikinka inda ya ɓare, inda zai iya yiwuwa ya wuce fatan jikinka, idan zafi ya shiga wajen ya fi tsananin zafi, to bayan duk jikinta ƙazuwa ne, miyaku, sai a sake ɗaukan wannan bala'in zafin na tagulla a sake shimfiɗa a jikinta. Ko da shike an kira mace ne a nan, amma ko namiji ma in ya kuskura wannan abun ya faru da shi, to haka za a yi masa. Sai dai a nan mu ce abin da zai sa, Allahu a'lam, manzo ya takaitu da kiran sunan mace saboda mata su ne suka fi wannan mummunan al'ada. Maza suna da ɗan ƙoƙarin dauriya, amma mata da yawa lokacin mutuwa wasu sun mayar da abin ma kamar na gwaninta ne. Wai ma ya taɓa bani labarin cewa su mata in sun tashi zuwa gidan mutuwa, in suna tafiya sun kusa da wurin, akan yi shawara waye za ta fara. Saboda haka da gangar tana zuwa cikin nutsuwanta, tana zuwa ƙofar gidan sai ta birkice, ta yage baki tana kururuwa. Wannan babu kyau a musulunci.
Wa an Asiyad bin Abi Usaid at-Tabi'i an imra'atin min al-mubayi'at qalat: كان فيما أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في المعروف الذي أخذ علينا ألا نعصيه فيه، ألا نعصيه فيه، ألا نخمش وجها، ولا ندعو ويلا، ولا نشق جيبا، وألا ننشر شعرا. رواه أبو داود بإسناد حسن، صححه الألباني في صحيح أبي داود. An karɓo daga Usaid bin Abi Usaid, tabi'i ne, shi ya rawaito daga gun wata mata wacce take cikin matan da suka yi mubaya'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, ya kasance cikin abin da aka riƙe alƙawali, ko manzon Allah ya riƙe alƙawalin shi da mu cikin al-ma'ruf da ya ce wala ya sinaka fi ma'ruf, ba za su saba maka cikin ma'ruf ba. Manzo ya riƙe alƙawari da mu cewa kar mu riƙa kwajire fuska, kar idan an yi mutuwa zafi mutuwa ya sa mu riƙa kwajire fuskokinmu. Na biyu, kar mu riƙa kiran kaito, kar mu ce kaito mu, kar mu yi haka. Na uku, kar mu yage wuyan riga ko aljihu. Na ƙarshe, kar mu bar gashinmu a warwatse, kar mu bar gashi mu warwatsar da gashin kai, alaman cewa muna cikin baƙin ciki da damuwar mutuwa. Abu Dawud ya rawaito da isnadi mai kyau. Albani ya inganta wannan hadisin cikin Sahih Abi Dawud. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ma min mayyitin yamutu fayaqumu bakihim fayaqul: wa jabadahu wa sayyidahu aw nahu dhalik, illa wukila bihi malakan yalhazanihi: ahakaza kunta. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasan, sahahu al-Albani. Tayyib. An karɓo daga Abi Musa, yardan Allah tabbata a gare shi. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, babu wani mutum wanda zai rasu kuma ya zamo wani mai iya kuka daga cikin mutanensa ya tashi yana cewa, ya dutsen mu wanda muke jingina a jikinsa in mun samu damuwa, ya shugabanmu, da maganganu ire-iren waɗannan, face sai Allah ya wakilta wasu mala'iku biyu suna naushinsa, suna ci da wadda haka kake, haka kake. Mala'iku haka za su riƙa yi masa. To yanzu kai za ka so a ce babanka ya mutu mala'iku suna naushinsa? Fi sabilillah, ai ba daɗi. Tirmidhi ya rawaito, ya ce hadisin mai kyau ne ingantacce. Albani ya inganta cikin Sahihul Jami. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اثنتان في الناس هما بهم كفر، الطعن في النسب والنياحة على الميت. An karɓo daga Abi Hurairah, dan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda biyu cikin mutane, su abubuwan in mutane suna yin su to suna yin kafirci ne, abun kafirci ne, ba abun musulunci ba ne. Na farko, suka cikin dangantaka. Wani mutum ka nuna cewa shi ba ɗan baban shi ba ne, kar ka nuna cewa wani ne ya yi shashanci da maman shi aka haife shi, ba ruwanka.
Ko kuma baban shi kafin ya auri maman shi ne suka yi shashanci, shi ne ta haife shi. Wannan yin irin wannan abubuwan kafirci ne, ba abun da ake yi a musulunci ba ne. Saboda haka wanda yake yana yin abun abu iya kwana da sani yana yin irin wannan abun, abun kafirci ne. Na biyu, kururuwan mutuwa. Kururuwan mutuwa abun kafirci ne, ba abun musulunci ba ne. Kenan musulmi ya kwana da sanin cewa idan yana yi, yana yin abin da musulunci baya son shi. Asali musulunci tun kafin manzo ya zo da shi shine masu yin kafirci suna waɗannan abubuwan. Manzon Allah bai zo da shi ba, saboda haka ba a son a yi. Allah ya sa mu dace, ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa. Ko da sauran lokaci. Allah ya sa muna haƙuri da juriya cikin duk bala'in da ya jarrabe. Salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi